Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a ko ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wannan tasha mai tarin albarka mai suna New Africa TV Hausa, kuma muna tare da wannan shiri mai tarin albarka, shirin nan na Giza Ruh. Mun yi bayani can baya akan abubuwa da dama wanda ke sa imani ya karu, wanda abinci ne na zuciya da abincin da ake ba ma rai saboda ya kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala, ya nisanci kuma wato dukkan barna, ya nisanci dukkan sabo, ya nisanci dukkan kaba'irai. Daga cikin abin da ake buƙata wajen musulmi, yawaita godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka. Duk mai yawan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala zai kusanci Allah. Duk wanda baya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, bai yadda Allah ya yi mashi ba, to wannan mutumin zai saba ma Allah ko ba zai gode ma kowa ba. Shi yasa Allah da kansa yake son masu gode mashi, kuma yake ƙara masu gode mashi. Duk ni'iman da Allah maka, komin ƙarancin sa, ka gode ma Allah. Allah ta'ala ce: "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Idan kuka gode min, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, zan ƙara muku ni'imomi na. Idan kuma kuka saba min, to babu shakka azaba na tana da tsanani akan waɗanda suke saba min. Shi yasa kar ka zanto cikin masu wato ainihin saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ka zamanto cikin masu gode mashi. Allah idan ka gode mashi, Allah zai ƙara maka ni'imominsa. Kuma ni'imomin Allah ba su ƙirguwa. In ka duba maganar da muke ni'ima ce, gani da muke ni'ima ce, takawa ni'ima ce, zama ni'ima ce, bacci ni'ima ce, kai ka zaga ma ni'ima ce. Domin da Allah ta'ala zai barka ba za ka iya zagawa ba, to sai ka je asibiti neman magani. Saka abubuwa da Allah ta'ala ya mana na ni'imomi ba su kirguwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku irga ni'imomin da Allah ta'ala ya yi muku, da za mu irga ni'imomin da Allah ya yi mana, ba za mu irga su ba. Saboda abin da ake buƙata wajen musulmi kullum ya gode ma Allah. Kuma mutane yan uwanka dan yan adam da suka maka alkhairi, ka gode musu. Wasu ba su iya godiya, sai dai su ce abin da aka masu yayi kaɗan. Shi yasa Annabin Rahama ke cewa: "Man lam yashkurun nasa la yashkurullah." Wanda bai gode wa mutane idan sun mashi alkhairi, to wannan ba zai gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Godiya ga mutane da suka ba alkhairi ba wani abu ne wanda yake abin zargi ba, abin yabo ne. Kamar yadda kai ma an kawo alkhairi wani, kana so ya nuna kayi mashi ya gode. Saboda mu yawaita godiya. Allah ta'ala yana cewa in muna da imani muna godiya, Allah ba zai mana azaba ba. Allah ta'ala ce me zai sa ya mana azaba idan muna gode mashi? Kenan waɗanda za ka same su tarin yawa a wutan jahannama, waɗanda ba su da imani ne, ba sa godiya. Allah ta'ala ya ce: "Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima." Allah ta'ala ce me Allah zai yi maku? Dan me Allah zai maku azaba? Dan me? Shine ma'ana ma yaf'alu Allahu bi azabikum, dan me Allah zai maku azaba? In shakartum, idan kun gode, wa amantum, kuka yi imani. Ashe abin da ke kawo azaban Allah, kin godiya da kin yin imani, kin godiya da kin imani. Shi ku godiyan nan, idan ka duba komai ka nema wajen Allah bai baka ba, idan ka dubi wasu zaka samu ya maka waɗansu abubuwa ko da bai masu ba. Idan mota kake nema Allah baka, kana da keke, to wani ma baya da keken. Idan aka kake takawa kake nema Allah ma keke, Allah bai baka ba tukunna, yana jiran dacewa da lokaci, do wani ma baya da kafan da yake takawa. Idan kafa ne baka da shi, wani ma hannun baya da shi har da kafa. Bari Allah ya ma lafiya, Allah ya ma kafa, Allah ya ma hannu, Allah ya ma dukkan abin da ya maka. Ya halitta dan adam wato ainihin a sura mafi kyau. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Lalle mun halicci dan adam a mafi kyawun sura. Wannan ma ya isa ka gode ma Allah tabaraka. In Allah ya ga dama da sai halicce ka maciji, baya da zaka yi. In ya ga dama da sai maka kafa ɗaya da hannu ɗaya, ko ya mai idon ka baya, ido ɗaya a gaba ɗaya a baya, ka zama wani irin halitta daban. Amma Allah ta'ala maka wannan ni'imomin gabaki ɗaya ba biya kai ba. Allah ya ma ni'imomin duniya, iska kana shaƙa kyauta, baka taɓa biya ba. Ga haske kyauta, baka taɓa biya ba. Ga duhu a kawo maka shi, baka taɓa wato ainihin kawo duhun ba. Duk ɗan adam baya tunanin wa'annan, sai ya tambayi ɗan wani abu ɗan ƙanƙani Allah bai bashi ba. Tayu ma idan an bashi wannan abun halaka shi zai yi. Allah baya rowa, Allah mai bayarwa ne. Duk abin da ka ga akwai hikima a ciki. Saboda ka gane matsayin da Allah ya ɗora ka a kai, kuma ka yaba mashi, kuma ka gode mashi, kuma Allah ta'ala mai ƙara maka ne. Kuma duk abin da kake tunani, Shine duniyan nan. Duniyan nan ta ma ƙare, ba ma tana shirin ƙare ba, ta riga ta. Duk lokacin da aka ce ka mutu, wuta, wato lahira ka ta zo, aljanna ko wutan jahannama. To me yasa ba za ka ba da himma da ƙarfi wajen tuna can ba? Kullum sai rigeri kake akan na nan, kullum baka godiya sai an baka na nan. Sallah da kaje kai, ai abin ka gode ne. Azumi da kake yi, ai abin ka gode ne. Zikiri da kake yi, ai abin gode ne. Waɗansu ga sunan ba sa yi. To da ƴan uwana masu girma, ina mai tuna mana yawan godiya. Kuma in kana so ka gode, kullum ka dubi na ƙasa da kai, kar ka dinga duban na sama da kai. Duk mai kallon na sama da shi ba zai gode ba. Kana neman mota, kana kallon masu jirgin sama. Kana da jirgin sama, kana kallon masu jirgin sama da jirgin ruwa. Ina za ka gode? Yan uwa masu girma, mu yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mai ƙara wa bayansa ne masu godiya, Allah mai yaba masu godiya ne, Allah mai son su ne, Allah mai yaba musu ne. Allah ya sa ni tare da ku gabaki ɗaya cikin masu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu cikin shakirin, sa mu cikin zakirin. Da wannan lokaci, insha Allah, daidai wannan gaba za mu tsaya a yau. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu sha ruwa lafiya, kuma ya sanya mu cikin wanda aka fi azumin su, kuma wanda aka karɓi addu'o'in su. Allah, muna roƙonka, duk wani alkhairi na duniya ka ba mu shi, duk wani alkhairi na lahira ka ba mu shi, duk wani sharri ka kare mu daga gare shi. Duk yan uwanmu da suka riga mu musulmai, Allah gafarta musu. Wanda suke raye, Allah ka ɗora su akan turba na gaskiya. Allah, idan lokacin mu ya, ka sa mu cika da kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana masu kallon mu a ko'ina, muna godiya, sai saduwa na gaba. Allah ya sa mu da alkhairinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.